A ranar Asabar ne da dare kenan muka sami shi wani labari mara daɗi wanda ake zargin sabon ango duka-duka sati 2 kenan da yin auren nasu da zargin cewa ya kashe matarsa. A yanda labarin ya zo mana kuma a yanda al'amarin ya zo shine shi wannan sabon ango tunda suka yi aure ba a samu wata ma'amala ta shiga tsakaninsu da matar tasa ba. Hakan ya sa ya ce bari ya yi amfani da wannan dama ya kirawo abokanansa su uku domin su zo su taya shi ta inda zai biya buƙatarsa da matar tasa su samu mu'amala ta aure. To bacin kuma ya yanke wannan shawara a zuciyarsa, sai ya kira waɗannan abokanan nasa su uku suka zo wannan gida. Bacin sun zo gidan kuma suka rirriƙe matar akan cewa lallai shi ya yi mu'amala aure da ita. To a sanadiyar haka ne kuma bacin ita ma'ana an yi kururuwa kamar da yadda ake cewa za a yi fyaɗe, ya sa hankalin al'umma ya kawo kai da kuma jami'an tsaro har aka je aka ɗauke ta ko aka kuɓutar da ita. Da kuma bacin an ɗauke ta an kai ta asibiti, likita ke tabbatar da cewa sanadiyar wani al'amari ta rasu, ma'ana ta koma ga mahaliccinta. Wannan shine halin da ake ciki a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar ne abin ya faru.
To yanzu wani hali ake ciki game da shi angon da abokan nasa?
To halin da ake ciki dai bacin al'amarin ya faru tuni jami'anmu suka kama shi angon da kuma abokanan nasa su uku, wanda ya kasance yanzu muna da wanda ake zargi da aikata haɗa kai da kuma kisa su huɗu kenan. Sannan kuma tuni ita aka ba da gawar tata ga iyayenta domin a yi mata sutura. A halin yanzu su waɗanda ake zargi da wannan mummunan aiki suna hannunmu kuma muna ci gaba da bincike.
Na menene mataki na gaba?
Mataki na gaba shine tunda laifi ne wanda ya shafi kisan kai, to kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa ba da umarnin cewa wannan abu da ya faru a nan karamar hukumar Sule Tankarkar a ɗauko shi a kawo shi sashen bincike na manyan laifuka da ke CID Dutse domin a faɗaɗa bincike, a tabbatar da abin da yake faruwa, a tabbatar da waɗanda suka yi laifin, sai kuma a kai su mataki na gaba shine a gurfanar da su a gaban alkali domin kuma a ci gaba da shari'a.
Wane irin ƙoƙari rundunar 'yan sanda take yi domin ganin an magance irin waɗannan matsaloli musamman na auratayya tsakanin sababbin ma'aurata?
To abin da yake wakana ko da yaushe mu hukumar 'yan sanda mukan kira ga al'umma idan irin wannan abu ta faru. Na ɗaya dai a tabbatar idan za a yi aure ma'aurata a tabbatar da cewa suna ƙaunar junansu. Duk abin da za a zo a tursasa a yi shi ba tare da an ji daɗi ba, to da ƙarshe abin da ake gudu shine irin wannan abun. Kaga an yi aure misali ana farin ciki, kowa na farin ciki, 'yan uwa daga baki ɗaya, to amma kuma wataƙila su tunda yanzu dai bincike za a fara, za a bincika a gani shin ba ta son sa ne tursasa aka yi auren, su kaga shine za kuma sai a zo a ce eh ga abin da yake faruwa. To amma dai a namu hasashen shine kamar akwai rashin jituwa tsakaninsu wanda hakan ya sa ta ƙi yarda da shi.